Allah sarki, tabbas idan kana da rai kana da lafiya, ka dinga jin abubuwa kenan da ke faruwa a cikin duniya wanda za ka ga 'yan adam suke aikata rashin imani da rashin tausayi. Domin ko a daren Talata ɗinnan na 2025 da ƙarfe 3 da dare, an samu wasu wanda suka nuna rashin imani akan wani mai sana'an kasuwanci a shago a nan Dauraro layin Baba Yalo da ke Makarfi Rigasa Kaduna, wanda aka samu matasa sama da 40 da makamai a hannunsu. Yana kwance a shago suka ɓalla wannan shago har ya kai da cewa sun hallaka shi, sun kashe shi. To ko da jin wannan lamarin ne fa kuwa da asuba mun isa wannan unguwa, kuma mun ga wannan gawa, kuma mun ga al'umma sun yi dafifi a wannan gurin. Ya sa muka ji ta bakin gano wanda abin ya faru a gabansu, ga ma irin jawabai da suka muna.
Ni kuma suna na Hassan Saidu Ai. Abin kuma ma fa da ya faru lokacin kuma ma fa muna cikin dai bacci kuma ma tare da kanina. So na fara jin ihun Suleimanu na barayi barayi, ni ma sai na farka. Yawa, mun buɗe ƙofa gida muna ta ihu ihu barayi ihu barayi cewa to lokacin nan mun samu suna ta dukan Kamal. Yawa, mun yi kururuwa, mun yi kirari cewa babu mataimaka anguwa. Gaskiya tsakani ga Allah mun yi abin da kuma za mu iya yi mu. So mun fito da ni da ƙanina Suleiman. Yawa, lokacin nan muna ta kururuwa barayi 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 har suka yi ta saran shi cewa mu biyu ne kawai. Yawa, ba mu da komai mu ma, daga mu kuma ma sai sanda a hannunmu. Yawa, lokacin kuma ma da muka fuskance su dai kan lokacin kuma ma sun sa kaman baƙaƙen kaya kuma sun raba mu kansu ne duty. Yawa, duty yanzu kuma sun kai kaman su 30 a wajen. Yawa.
Shin shi wannan marigayi me sana'ar shi?
Eh, da can kuma ma fa provision yake yi. Yawa, yanzu kuma da karayar jari ta zo masa kuma daga baya ya sake komawa acaɓa. Yawa, daga baya kuma ma sake dawowa kuma shagon shi.
Yanzu shi a shagon da me da me?
Na'am. Na'am. Dai shagon gaskiya tsakani ga Allah ba ma wasu kayan kirki bane a shagon cewa ba ma jari gare shi.
Irin da ya kayayyaki Siyarwa.
Ko ba gaskiya ba? Yawa, yanzu kuma kaya ne kaman kuma ma tarkace dai haka, su batira su, yanzu kuma ma kaman su omo haka da abin da dai kuma ma fa za a rasa ba a shagon.
Suka ciro shi suka mai wannan kisa?
Yawa, daidai cikin shagon shi ne kuma ma lokacin kuma ma kafin ma su fito da shi, yawa, ya yi iya abin da zai iya yi cewa a taimaka masa. Jajirtacce ne shi ma yaron, cewa ya jajirce gaskiya tsakani ga Allah, ya jajirce sosai, ya yi iya abin da zai iya yi cewa to shi kaɗai ne a lokacin nan.
Amma cikin shagon ɓallewa suka yi suka ciro shi ko ya suka yi?
Eh, lokacin nan kuma ma suna jan ƙofa, shi ma yana ja, suna ja yana ja, har suka kai da sun cin masa, sun fito da shi malam, sun sassari.
Shi a shagon yake kwana?
Malam Kamal, eh.
A shagon yake kwana?
Eh.
Shin shagon jikin gidansu ne ko ya?
So yanzu kuma ma fa shagon da suka kama haya ne a nan wajen ma, ba ma gidansu ba ne.
Ke yake kwana a shagon. To ku a tunaninku sun ɗiba wani kaya ne ko kurin ran shi suka ɗauka?
Na'am. Eh to, mu dai tsakani na ga Allah cewa na fi ba da cewa ko an turo su ne, shi kaga cewa baya harkan daba, ko ba gaskiya ba, cewa baya shaye-shaye yaron, ba kuma mara ji ba ne, ballantana har mi zargin cewa sun je anguwa ne su sun tsokano wasu faɗa. Yau babu ɗaya kanwa biyu, gaskiya tsakani ga Allah mu mun ba da cewa wannan kamar dai setup ne kawai, an turo su ne dama su zo su kashe shi.
Sunana Suleiman Abubakar Sule Yaro. Muna tare da shi wajen ƙarfe 11 dare. Bayan mun tafi gida, mun je duk mun kwakwanta. Wajen ƙarfe 2n dare muka ji suna ta dukan mai ƙofa, suna ta dukan mai ƙofa. Muka fiffito kawo mai ɗauki. Mun fito, mu ba mu wuce mu uku ba, muna cewa a taimaka, a taimaka, a fito. Kowanne sai ya ja sakata yana ta kulle ƙofa, sun ƙi fitowa su tallafa mana. Babu wanda ya fito ya taimaka wa bawan Allah na, har suka cin mai suka dinga sarar shi. Saboda kwanan nan ya dan buɗe shagon, buɗe shagon da ya yi, don gaskiya barayi ne, ba wai wa'inda za a turo ba ne su kashe shi.
Yawa, barayi ne.
To amma sun ɗauki kaya ne a wannan gudu?
Ba abin da suka ɗauka, sai dai ta fannin zai iya yiwuwa sun ansa kuɗi, ba mu sani ba. Don sanda muka ɗauke shi muka tafi da shi asibiti, don gaskiya DPO Rigasa ya taimaka, ya biyo mu har wajen asibitin nan, ya kawo mana ɗauki da Aminin Bolo ya kawo mana ɗauki.
Amma su wannan yara, inda kai kana gurin kuma kun ta ihu, kuma kun ƙoƙarin haran su ne ko kun ɗaya?
Gaskiya yanda suka yi mun ca, na ga za su cinye ni, nima na ruga a guje ne su gida na buga sakata, saboda sun fi ƙarfi na, sun fi su 30, ko ba gaskiya ba, sun fi su 30.
Wasu irin makamai ne a hannunsu?
Makami ne iri da iri. Cocilolinsu sun fi ƙarfin cocilolinmu. In suka yi ma cocila ɗaya, ya kamata mutane a taimaka ma al'umma su kawo tallafi. Wanda yaran sun fara addaban mu, ko ba haka ba, suna bi ɗaya bayan ɗaya. Yanzu haka sun kashe mana Namadi, gashi yau sun ɗauke mana Kamal, ko ba haka ba? Yawwa.
Namadin a ina suka kashe shi?
Shi ma dan har gida suka bi suka kashe shi.
Amma wani abu yanzu da ya faru, wani irin kaya suka sa?
Eh to, gaskiya cocilolin da suka sa mana ba za mu iya gane ga irin kayan da suka sa ba.
Amma cikin shago suka ciro shi suka?
Cikin shago suka ɓalla shago suka ciro shi.
Wani irin sara suka yi?
Sara a wuya ne, sai a kai, sai a ciki, sai a hannu.
To yanzu haka ya mutu. To yanzu wannan da abun ba shi ba ne na farko. Akwai wani kira da kuke da shi da gwamnatin jihar Kaduna da kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna na ganin cewa an kawo muku ɗauki a wannan yankin, ko jami'an tsaro ko wani abu haka?
Gaskiya muna da buƙatar haka, saboda tsakani da Allah yanzu mutane ko ka ihu ɓarawo ba a fitowa, kowa sai ya ja sakata ya kulle gidan shi. Ya kamata ma'aikata su kawo tallafi, saboda al'ummar da aka ba su haƙƙi ne akan mu su dinga kawo mana ɗauki akan cewa abubuwan da aka ba su nauyi akan mu.
Kuna ganin yanzu a ƙarshe za ku fara jin tsoro kenan na kwana a gidajen kun haka na faruwa?
Gaskiya ga alama nan, saboda an ƙi kawo mana tallafi, har yaran nan suka ci galabar shi, suka ci rayuwar shi, ko ba haka ba? Ya kamata a dinga kawo mutane tallafi, saboda in an kira wayan su kawo mutane ɗauki kafin su bar unguwa yau.
Za mu ci gaba da kawo muku ɓangarori daban-daban don jin ta bakin 'yan uwansa da kuma sallah da aka mi. Abubakar Halidu Mafa.